Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Alƙawarin Jini, kashi na huɗu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya a daidai inda matashin saurayin nan da ya tsaya a kan sarki yake marinsa, ya amsa wa sarki da cewa, "Ubanka ne." Ya ba shi amsa a yayin da muryarsa mai ɗauke da wani irin izza yana sake zabga masa wani sabon marin. Dafe cheeks ɗinsa, wato kumatunsa, sarki ya yi, kafin ya sake ɗago fuskarsa da ke cike da tsananin fusata. Tabbas, ko ba a faɗa ba, a wannan karan kam marin ya fi na farko shigarsa, ma'ana magana yake son ya sake yi, amma ina, bai samu wannan damar ba, don yadda ya sake ɗauke shi da wani gigitaccen marin, yayin da a da duk lokacin da ya yi nufin yin magana, kafin ma ya kai ga yin maganar sai ya sake samun ƙarin mari. Sai da ya jera masa su sun kusa 15, amma sarki bai fasa ba saboda masifar taurin zuciya irin nasa. Dan kansa kuma ko da ya ji azabar ta ishe shi sai ya matse. A karo na ƙarshe kuma ko da ya ji saukar marin sai bai iya ɗagowa ba, don a duk lokacin da zai sake marinsa ji yake na biyun tamkar ya zarce na farko azaba. Cikin hargagi sarki da ke sunkuye kan babu yadda zai iya yi ya shiga magana cikin ɗaga murya da hargowa. "Wai kai, to waye ne, kuma ina ruwanka, mene maka ma da zaka zo kana duka na kamar wani ɗanka?" Dundu ya sakar masa a tsakiyar bayansa wanda ya sa shi yin flat a ƙasa haɗe da canyar ihu irin na azaba mai razanarwa, wanda shine dalilin da ya janyo hankalin su Goje zuwa kansa. Cikin sauri duka ai ga su sai ga su sun nufo gurin da son duba abin da yake faruwa. Sai dai ko da suka yi arba da sarki kwance a ƙasa, nan suka yi turus suna masu kallon sa haɗe kuma da sake kallon Sabina da har lokacin ita ma tana nan a kwancen kamar yadda suka bata ɗaure tamkar huhun goro. Sake waigawa suka yi suna masu kai kallonsu akan matashin da suka gani, wanda ba su san ko waye ba kuma ba su san menene actual abin da ya samu sarkin yake ihu ba. "Dalla, don uwarku me kuke yi a tsaye, ku ƙaddamar masu." Sarki ya faɗa yana share ƙwallar azaba da ta ziraro masa, ba tare da sun ko tsaya tambayar sarki ba a san abin da ya same shi ba, saboda su dai sun gan shi a baje a gurin, amma furucinsa kaɗai sai ya sa suka yi kan matashin a guje suna faɗin, "A ƙarya ne wallahi." Murmushi ya saki mai ciwo sannan ya kallo inda take kwance. A hankali ta shiga murgina masa kai gefe tana mai masa alama da a'a, amma bai ko saurare ta ba, sai ma saƙon harara da ya aika mata sannan ya janye idanunsa a kanta. Tun kafin su kai ga ƙarasowa inda yake, tuni ya kai hannunsa haɗi da fusgo wani itace da ke kafe a gefe, yana daidaita riƙonsa a hannunsa da jiran isowarsu. Daidai ƙwaurin Ila ya kalla yana saitawa, don dama shi ne a kan gaban. Yana zuwa kusa da shi tun ma kafin ya farga tuni ya ajiye masa shi a kan ƙashin. Ihu ya saki na azaba kafin ya dawo hayyacinsa ya sake ɗora masa a baya. Birki Goje ya ja da yake bayan Ila, cikin sauri ya juya a guje zai koma inda ya fito. Nan take matashin shi ma ya take ƙafarsa ya bi shi. Suka shiga tsere a tsakanin gurin. A hankali Sabina ta lumshe idanunta tana mai godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala da ya kawo mata maceci. Daidai lokacin ne kuma ihun Goje ya sa ta saurin buɗe ido tana karkata kanta zuwa gefen da ta tsinkayo ihun nasa. Kwance ta hango shi a ƙasa yana birgima, haka nan matashin shi ma bai saurara masa ba, sai shimfiɗa masa icen yake a duk inda ya ga dama. Tun Goje yana murginawa da ƙarfinsa yana ba shi haƙuri har sai da ya gagara. A hankali ya ɗago kansa lokacin da ya tabbatar Goje ya yi laushi, sannan ya sa hannu ya fito su Ila da sarki da suka yi tsugunne suna kallon su tamkar birai. Ila cikin tsoro Don yadda ya ga an yi wa Goje duk duka ya sa shi ƙanƙame jikinsa yana faɗin, "Don girman zatin Allah yallaɓai, kai min rai, wallahi ni dai babu ruwana, dama ni ban san su ba, yanzun nan na fara ganin su." A gidan uwarka ɗan shegiya, wallahi tare muke duka mu ukun yallaɓai. Sarki ya faɗa shi ma cikin damuwa, don ya san matuƙar suka samu hanyar guduwa to fa shi za su bari a tsaka mai wuya. Ban tambaye ku ba wannan bayanin ba, cewa kawai ne ku zo. Matashin ya faɗi cikin husky voice ɗinsa da ya sake firgita Su'ila. Don girman Allah yallaɓai, mun san mun yi kuskure, amma don girman Allah ka yi haƙuri. Mun yi maka alƙawarin ba za mu sake ba. Lower lip ɗinsa ya riƙo yana kallon su. Ba za ku zo ba kenan? A'a ranka ya daɗe, wallahi za mu zo. Aha, ku zo nan. Ya faɗa yana nuna musu inda yake tsaye da icen hannunsa yana sake ɗaure fuska. Kasa tasowa suka yi, kowanne jikinsa sai kyarma yake yana kallon ɗan uwansa. Don sun san matuƙar suka kai kansu gare shi, jibgarsu zai yi kamar yadda yi wa Goje. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari, mu haɗu a littafin Alƙawarin Jini kashi na gaba. Na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.